Ga wani jalabi mai ƙarfi, saboda yanzu muna gab da azumi, saboda a samu abin yin hidima na azumi. Ana karanta Izawaka ƙafa 100 ba ɗaya, adadin sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. To kuma sunayen Allah guda 100 ba ɗaya su ma za a karanta su. In aka karanta Izawaka ƙafa ɗaya, sai a karanta sunayen Allah 100 ba ɗaya. In aka karanta Izawaka ƙafa ɗaya, sai a karanta sunayen Allah 100 ba ɗaya. In aka karanta Izawaka ƙafa ɗaya har ƙarshe, sai kuma a zo a karanta sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. Haka za a dinga yi, haka za a dinga yi har sai an cika adadin nasu duka. Shi Izawaka za a yi shi ƙafa 100 ba ɗaya kana lissafawa. Shi ma sunayen Allah za a yi shi iya adadinsa, ƙafa 100 ba ɗaya za a karanta shi. Amma in aka karanta Izawaka, sai a karanta sunayen Allah 100 ba ɗaya, haka cakuɗa su za a dinga yi. To in aka gama, in har mutum a kwana 3 yake iya gamawa, in a sati ɗaya ne, in sati 2 ne, falillahi alhamdu. In ka gama sai ka samu kaji sai ka yi sadaka da su insha Allah. To bi iznillahi ta'ala, wannan jalabi ne, wannan jalabi ne